Assalamu alaikum masu bibiyan wannan zauren na Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Shirin namu na yau zai taɓo globalization, wanda a Hausance ake cewa shirin gama duniya, ko kuma a ce shirin duniya a tafin hannunka. Shirin gama duniya shiri ne da ya faro tun wajajen shekarar 1960 da Turawa suka ƙirƙiro don samar da duniya a ɗaki ɗaya. Babban manufar shirin shine don su inganta rayuwar mutanen duniya ta hanyar musayar basira, ilimi, al'adu da bunƙasa tattalin arziki. Wannan shirin na gama duniya ya sa yau kana ɗakinka zaka iya ganin abinda ke Makka ko Madina ba tare da kaje can ba. Ko kuma wanda ke America ko India ko China zai iya ganin duk abinda ke faru ba tare da ya je can ba. A fannin tattalin arziki kuma, kana iya sayar da kayanka a India kana zaune a Minna ba tare da kaje India ba. Duk da cewa shirin an samar da shi ne don inganta rayuwar mutane a duniya, a wani fannin shirin ba ƙaramar illa ke yi ba ga wasu al'ummomin, musamman ƙasashen Afirka. A ƙasar Hausa an samu cigaba, amma na mai haƙan rijiya. Maimakon shirin ya taimaka, sai ya zama illa ga al'adunmu na gargajiya. Yau sanadiyyar shirin gama duniya al'adunmu sun ɓace, wasu kuma sun mutu murus. Don tsokaci kan illar shirin gama duniya, wato globalization, yasa na gayyato wanda ya hassasa wannan zauren, Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, don ya yi mana tsokaci akan illolin shirin gama duniya kan al'adunmu na gargajiya. Dakta, ina ma barka da warhaka.
A to, barkan ki dai.
Sannu da zuwa, dakta.
So sannun ku, sannu da ƙoƙari.
Ka ji maudu'inmu na yau. Wato illan shine illan shirin gama duniya, wato globalization.
To.
Muna so ka ɗan yi mana tsokaci ne, shin me globalization ya haifar?
Dangane da al'adunmu.
Illolin da ya haifar dangane da al'adunmu na Hausawa.
To. A kamar dai yadda kika yi bayani a share fagenki, globalization shiri ne da masana ke cewa suka mai laƙabi da shirin game duniya, wanda wannan shirin shi ya maida duniya a ɗaki ɗaya, falo ɗaya. Shi ya sa ma, kamar yadda kika ce, shirin gama duniya ko globalization ya maida duniya a tafin hannunmu, wanda duk abin da ke faruwa a kowace ƙasa kana iya ganin shi kana kwance a ɗakin.
A duk duniya. Zaka iya gani.
To wannan, kamar yadda kika faɗi, yana da amfani musamman wajen rayuwar al'umma, amma kuma yana da illolinsa.
Yana da illar da ya haifar.
Yauwa, so kamar mu a nan ƙasar Hausa, tunda kina magana ne akan al'ada, a gaskiya shirin gama duniya ko globalization yana taka rawa wajen ruguza al'adunmu, saboda shiri ne wanda zaki dinga ganin abin da wasu suke yi, wasu al'ummomin. Idan muka ɗauko misali, bari mu fara kusa-kusan nan, fina-finanmu. Kafin shirin gama duniya ya zo, tun su Kasimu Yero, su Kasagi, su Burbushe, su abin nan, suna ɗan yin wasanninsu na kwaikwayo, kamar Zaman Duniya da ake a Rediyo Kaduna da gidan talabijin na Kaduna.
Wasan kwaikwayo.
In kika dubi tsarinsu, ya bambanta da tsarin wasannin kwaikwayon mu ko fina-finan mu da
Eh, da yake da can tsarin fina-finan da ake yi ana yin shi ne kan tsarin addini da al'ada.
al'ada Al'adar mu ta Hausawa.
Irin gidajenmu zaki ga na Hausawa ne, tsarin shiga Hausawa ne, zaki ga ana magana a fada Hausawa ne, al'adun Hausawa ne. To amma zuwan shirin Gama Duniya sai ya canza mana ra'ayinmu, sai tunanin masu shirya wasan kwaikwayon da 'yan wasan kwaikwayon sai suka canza, sai suna ɗauko tunanin Turawa da Indiya. Kafin a zo shirin Gama Duniya ya ƙarfi, an kika dubi fina-finan Hausa na farko, kusan komai nasu da Indiya ɗaya ne. Irin waƙa saurayi da budurwa ko a fim, yanda labarin zai zo na soyayya ne, kuma yadda Indiya ke soyayyan su haka zaka ga.
Labarin, yanda labarin
To wannan, to kaga illan shirin Gama Duniya kenan a fannin wannan ɓangaren. Yanzu mutane sun kwaikwayi ko kuma sun koyi abin da wasu suka ga suna yi a wurin. To kuma shirin Gama Duniya, kamar yadda nake faɗi, ya ta'allaka ne akan hanyoyin sadarwa na duniya na zamani, su intanet ɗin nan da ake magana, su Facebook, su Twitter da sauransu, duka suna hatta satellite ɗin nan, za ki ga kina koyan wasu abubuwa yanda wasu suke yi. To wannan kin ga ya taimaka wajen dakushe al'adunmu, har kuma ma wasu suna nema su mutu. Kamar yadda kika ce.
Wasu ma sun mutu murus, dakta. Wasu al'adun yanzu ba za a iya farfaɗo da su
ba. Ba za yiwu ba. Ina koyarwa a aji secondary school, aji uku. Sai muna magana akan sana'o'in gargajiya. Bayan mun lissafa, sai na rubuta kaɗi. Da yawa cikinsu ba su ma san meye kaɗi ba. Sai suna magana wai kaman kiɗa ko na ce a'a, ko kuma a kaɗa wani abu. Na ce a'a, sana'ar kaɗi wanda mata aka sani da wannan sana'ar. Na ce to sun san saƙa? Suka ce sun san saƙa. Na ce to kafin a yi saƙa ba ana samar da zare ba? Suka ce eh. Na ce to ai sai an kaɗa zaren, an mai da shi zare, sannan a sa shi ya zama zare, sannan a yi ɗinkin, a yi saƙa da shi.
Da yake za su san saƙa tun da ita yanzu har yanzu ana yin ta.
Ana yin ta. To ba su san. Na ce to menene mazari? Ba san mazari ba, ba san gululu ba, wasu ba san ma me taskira ba. To kin ga waɗannan abubuwan, saboda zamani ya zo, mutane ba su amfani, wannan sana'a ta mutu. Maimakon haka sai a je ana yin tuma ƙasa wanda ake yi da injin, ko ba injin ba ne? To maimakon da ana saƙa gwado, ana saƙa majanyi, ana iya in aka saƙa za a ɗinka, ko riga ce wadda za a yi mai kauri ta gargajiyan za a saƙa ta, mata na saƙa, maza na saƙa. To yanzu nan ba shi, sai dai a yi tuma ƙasa wanda Turawa 'yan China suke yi.
Kamar da dakta kake magana, shi wannan kaya da kake cewa ake bugawa, knitting ke da kake magana.
Eh, tuma ƙasa ba wanda ake yi. Kin ga ai duk mutane Turawa ke yi, har da mashin ɗin ɗinki kamar yadda ake ɗinki. To in kika ɗauki wannan ɓangaren, ki zo ɓangaren ma yin waƙe-waƙen mu na gargajiya. Da za ki ga makaɗanmu in suna yi da Hausa suke waƙa, za a yi amfani da kiɗin kalangu ko a cikin studio ɗin ne ko kuma na goge.
Kuma waƙoƙi zaga suna bayar da saƙo.
Suna ba da saƙo. To amma saboda kallon irin yadda Turawa suke yin abubuwansu, shi yasa kika ga yanzu shine kuke cewa hip hop ko?
Na'am, hip hop.
To hip hop. Yawa, to in kika dubi gaba ɗaya waƙoƙin Hausawa da ake yi yanzu, 'yan fina-finan nan, hip hop ake yi.
Wasu ma baka gane me ake cewa.
Ba za a gane ba.
Ba baya isar da saƙo, kawai waƙan ake yi, kawai ana tafiya dai.
Ana bige-bige, ana ihu. To kaga duk wannan illar shirin Gama Duniya ne. To yanzu zaki zo ki ga saboda irin wannan shirin Gama Duniya da zaki ga Bahaushe dan Hausa ne, uwar shi uban shi Bahaushe, ko kuma yana wadda yaran su, amma ba zai iya yin amfani da yaren ba ko ya rubuta, saboda yana ganin yadda ake yin waƙa a can. Saboda haka shi ma shi zai zo ya yi.
Shi zai da wannan yaren nasu.
Haka kuma wajen in ma za a yi waƙan, ki dubi yadda suke shigan mana.
Shigan ba tamu bane.
Wani zai sa singileti yana saboda ya ga wani Bature ya yi, ko kuma wata za ta zo ta sa miki madubi ko wani abu, Kusan jikinta tsirara ne saboda ta ga wasu suna yi. To irin wannan shine illolin da shirin Gama Duniya ya kawo. Ki ɗauki magana abincinmu, mutanen mu da ba su san wani menene irin su shawarma, su pizza, su waye. So suna ganin irin waɗannan abincin da Turawa suke da su a can, sai su ma su zo nan suna yi. Ko yanzu fried rice nan da da muke yi, ba dafa duka muka sani ba. Yanzu sai ki je hotel.
Dafa dukan ma na da ba a soya manja, a soya jajjage, gaba ɗaya ake yin ta.
To yanzu nan sai ki je hotel a cikin Abuja sun fi 30, da wuya ki samu inda za ki ce kina so ki ci dambu.
Ki samu.
Ki samu, ko ki ce dan wake, sai dai a gaya miki intercontinental kuke cewa dishes ko menene?
Continental dishes.
Continental dishes. Saboda shirin Gama Duniya ne ke kawo haka. Ga mutum, mace bata iya dafa abincin gargajiyan Hausa ba, amma ta iya Chinese rice.
Ganin da dakta zamani ya zo da shi kuma, su ma mazajen wanda suka fi so ke ga.
To ai shine ai illar kenan na shi shirin Gama Duniya ke. Su ma mazajen suna so su yi daidai da wancan.
Da wancan.
So shi yasa zaki ga ko a shirye-shiryen gidan talabijin nasu ko satellite ko kuma a hanyoyin sadarwa, zaki ga suna tallan abincinsu.
Sosai haka ne.
Suna tallan yadda za a yi. To shi yasa kika ga wannan abin. Ki zo maganan bukukuwa. In kika dubi yanayin bikinmu na da, ai ya bambanta.
Ya bambanta.
Ya ake biki da, yanzu ba a yi. Ya ake yin, hatta mu ɗauka aure da, in aka ɗaura aure, ai ba mu san cewa a wurin ɗaura aure a raba kalanda, a raba jota, a raba wasu abubuwa. Haka kuma souvenirs. Haka kuma da in an zo addu'a, ko addu'a uku ne ko bakwai, da wuya ki ga an raba su buta, su Alkur'ani. To saboda mutane na ganin yadda ake a irin ƙasashen Pakistan, wani wurare, cewa in aka zo za a yi kaza, sai ka ga mutane sun kwaikwaya. Mun ƙaro wani abu daga cikin abubuwanmu. Mu ɗauka maganar auren nan da muka ce yanzu, ina Bahaushe ya samu sa rigan nan da suke cewa wedding gown? Ina ya same ta? Me ya kawo Bahaushe yanka Eh, yana yanka cake.
Wedding gown.
Ai ba al'adar Abin da suka gani a duniya wasu suna yi, sai su ma suna kwasa.
Wedding gown. To ai yanzu dakta, idan ka duba wa Hausawan namu, kaga dai a misali ana maganin tunanin cewa ai white wedding ko da ake yi, most wanda suke yin white wedding da aka sani Kiristawa ne da suke yi a coci. To yanzu Hausawan namu ya ga su ma fa suna yin white wedding.
Bayan an ɗaura auren sai a zo a sa farin riga, sannan a yanka kek, sannan kuma a zo a ga uwa da sirika suna rawa, ko kuma ki ga wai ango yana kissing, yana sumbatar mace.
da sirika
Duk abin da suka gani ana yi kenan. Duk illan shirin Gama Duniyan kenan. Duk illan kenan, saboda suna ganin ana yi a wasu ƙasashe, ana kallo, suna kallo, su ma sai suka kawo. So wannan ya alkunya ɗin nan da da muke da ita, shirin Gama Duniya ya zo ya rusa.
Ya rusa su. To ganin dakta lokaci na ɗaga mana hannu, ka lissafo mana illar da Gama Duniya ya haifar.
Ai kaɗan ne, ai dan dai kin ce ba mu da lokaci ne.
Na'am, na san wannan.
Lokaci ne da ya kamata a ɗauki kowane fanni na al'ada a kawo inda shirin Gama Duniya ya yi illarsa.
Ya ɓata.
Yes. Ko a sunaye yanzu nan za ki ga sunayenmu, bayan da Musulunci ya zo, ana samun sunayen Musulunci wanda aka ce an same su ne daga Alkur'ani da hadisai. To yanzu saboda shirin Gama Duniya sai ki ji ana sawa
su suna iri-iri, za ka ga su Alisha.
Yawwa, su
me Bashir, su waye, su waye, za ka ji suna kala-kala.
To duk waɗannan duk illolin shirin Gama Duniya kenan. Kuma nan mun bar maganan ka kira wani Kande ko ka kira ta Talatu ko duk an daina, ana ganin ƙauyenci ne. Amma za a ɗauko na wasu can wanda su irin shi ne amma suke faɗi da yaren su, sai a ɗauka.
To ganin da lokaci na ɗaga mana hannu, yanda ka lissafo mana kaɗan daga cikin illar da Gama Duniya ta haifar, wato globalization, za mu so ka ɗan mana ɗan bayani akan hanyoyin da za a bi ganin an farfaɗo da wannan al'ada namu.
To hanyoyin da gaskiya farfaɗo ko kuma dawo da martabar al'adunmu.
globalization ya
To kowa na da Rawar da zai taka. Na ɗaya, shi yasa a wasu ƙasashe ba su ba matasa da wasu al'umma daman shiga wasu manhajoji a yanar gizo.
Sai ka kai wani
Sai ka ko ka kai ma, akwai inda ba za a yi ba. Kamar yanzu nan za a iya Akwai, yes, akan sa, akan ƙayyade irin inda ya kamata ka gani.
Kamar akwai restriction area ke. Ka shiga.
Hatta TV da za ku kalla na satellite, ba duka kowa yake kallon irin wannan gurin ba. So na ɗaya, iyaye ya kamata su yi karatun ta natsu, su tsaya fa tun farko su ga cewa suna taimaka, suna ilmantar da 'ya'yayensu. Abin haushin shine wasu iyayen ma su ma ba su sani ba.
Haka ne.
Kuma wasu iyayen su suke ƙara ruguza ibin al'adun namu, hatta ni maganan tarbiyya.
Ganin sai a ce ai yanzu zamani ya zo kuma rayuwa na tafe da zamani.
So ya kamata gwamnati Gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wani abu a kan shi. Saka kuma gwamnati da mutane da iyaye duka mu yi.
To dakta, na katse ka baka gama bayanin ka ba, za ka yi haƙuri, wannan sharan fage muka yi. Insha Allahu za mu ƙara gayyato ka ka ɗora daga inda ka tsaya. Dakta, mun gode.
Na gode.
To duka duka masu bibiyan mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Kafin in rufe tabarman shirin, duk wanda ke da ƙarin bayani akan maudu'in mu na yau na globalization ya ajiye mana a comment section. A madadin wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shirin, da ni taku Raliya Tanko Ɗan Asabe nake muku ma'assalam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba.